Al-aqaba. Ina ma a ce mutum musulmi ya tsaya yayi karatun tadatsu, ya kusa kai, yayi sacrificing wajen aikata wani aiki mai matuƙar wahala, ya kusa kansa duk da aikin yana da wahala, amma ya iya ƙoƙarinsa. Ubangiji ta'ala ya ce, me ya sanar da kai abin da ake cewa aiki mai wahala, aikin da zaka kusa kai tare da wahalarsa amma ana so ka yi shi? Ubangiji ta'ala ya ce fakku raqabatin, shine yanta wuya, yanta bawa wanda ya tsinci kansa a matsayin bawa, ka taimaka mashi ya samu freedom. Wannan aiki ne mai wahala wanda ake buƙatar kowane musulmi ya sa hannu a yi da shi. To yanzu ka iya cewa ai babu bayi. Ubangiji ta'ala ya ce fakka raqabatin ko fakku raqabatin aw it'amun, a riwaya kuma Imam Ibn Kathir aw at'ama fi yawmin dhi masgaba, ko kuma ya ciyar da abinci a wani yini wanda ake cikin tsananin yunwa. Kamar irin wannan hali da muke ciki, ya ku uwa musulmi, ka ciyar da abinci ga iyaye, ga ƙanne da yayye, makwabta, gajiyayyu, mabukata na kusa da na nesa. A matsayinka na wanda Allah ta'ala ya yalwata maka, wace irin gudunmuwa za ka ba su domin ka sauƙaƙe masu raɗaɗin zafin rayuwa? Wace irin gudunmuwa za ka ba su? Ba za ka iya hana kowa ya je yunwa ba, amma za ka iya taimakawa mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kai, akwai wanda yana iya taimakawa mutum 1000, akwai wanda yana iya taimakawa mutum 10,000 a cikin dukiyarsa ba tare da ya san ya taimaka masu ba. Domin me? Domin su samu sauƙin rayuwa. Ubangiji ta'ala ya ce au it'amun fi yawmin dhi masgaba yatiman dha makaraba, a ciyar da maraya wanda yake kila makusanci ne, ɗan ƙaninka, ‘'yar ƙanwarka, ko wani abu makamancin wannan. Yatiman za makaraba, ko kuma au miskinan za mataraba, wato miskini wanda yake cike da talauci, ba taro ba sisi, ba shi gabas ba shi yamma, ba abincin safe, ba na rana, ba na yamma. Ubangiji ta'ala ya ce au miskinan za mataraba, ko kuma miskini wanda yake mai tsananin, wato wanda yake cikin tsananin hali na talauci. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani ciyar da abinci yana daga cikin abubuwa mafi muhimmanci. Shi yasa kalifofi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su yi wasa da wannan ibada ba. Sukan yi iya ƙoƙarin su wajen su tabbatar cewa al'umma ba su cikin yunwa, al'umma ba su cikin kunci. Domin duk lokacin da mutane suke cikin yunwa, to ka sani fa da su da mahaukaci duka ɗaya. Idan yunwa ta yunwa, ba abin da mutum ba zai iya aikatawa ba. Shi yasa a shari'a idan yunwa za ta kashe ka, ya halatta ma ka ci abin da yake haramun, ka ci abin da yake haramun mushe. Kana kan hanya, kana halin tafiya, amma babu abinci, gabas ba shi, yamma ba shi, kudu ba shi, arewa, ga yunwa za ta kashe ka. Ubangiji ta'ala ya yi maka rangwame cewa ka ci wannan mushe don ka rayu. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani hakika yana daga cikin abubuwa da idan mutum ya lizimci taimakawa gajiyayyu, ya lizimci taimakawa mabukata, ya lizimci ciyar da abinci ga wa'anda suke cikin tsananin buƙata, Ubangiji ta'ala zai yi mashi abubuwa kamar haka. Abu na farko, Allah ta'ala zai buɗe mashi ƙofofi na alkhairi. Sannan babu wata matsala da za ta zo masa face wallahi sai Allah ya bashi mafita ta inda bai yi tsammani ba. Me ke tabbatar mana da haka? Kissar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadithin yana nan cikin Sahihul Bukhari, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kitabu Bada'il Wahayi ya haɗu da mala'ika Jibrilu a cikin kogon Hira. Abin da ya faru ya faru, mala'ika Jibrilu yana zaune akan kujera a cikin sararin samaniya, shi ba a ƙasa ba, shi ba a sama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin razani da firgici. Ƙarshe mala'ika Jibrilu ya ce da shi iqra, har sau uku yana cewa ma ana bi qari'in wa ma aqra. Ƙarshe ya ce da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaqin, اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida cikin razani da firgici, yake cewa da iyalinsa zammiluni zammiluni fa inni khashitu ala nafsi, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, haƙiƙa ina jin tsoron wata musifa, wani bala'i zai same ni. Sayyidatuna Khadija with confidence tace wallahi lan yukhzika Allahu abada, na rantse da Allah, Allah ba zai taba kunyatar da kai ba har abada. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta, me ya baki wannan tabbaci kike da ƙarfin gwiwa haka? Tace tasilur rahima, kana sadar da zumunci, wa tahmilul kal, kana ɗaukar nauye-nauye na mutane, Wa taqri dhayf, kana girmama baƙo, kai mishi abinci na karramawa. Sannan kuma wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kana taimakawa wajen abubuwa wanda suke na gaskiya wanda al'umma za su amfana da shi har sai wannan abun ya tabbata, domin ya kasance an samu nasara, ba a samu matsala da kunci da yunwa a cikin al'umma. Ya ku yan uwa musulmi, abu na biyu, duk wanda yake ciyar da abinci, Allah ta'ala zai shigar da shi aljanna, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuhu kafura, aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira, yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sai Allah ya ce: wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan.